KB Arewa Graphic TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'an da ke cikin wannan gida namu mai albarka, ko kuma in ce cikin wannan channel namu mai albarka mai suna KB Arewa Graphic TV. Kamar yadda naka ga mutane sun ɗan fara ba da haɗin kai, kuma tabbas an ɗan samu abun nan views dangane da bidiyoyin baya. To yanzu za mu yi ƙoƙari in Allah ya yarda yau za mu ci gaba mu ɗora darasi na uku dangane da sanin yadda PixelLab yake aiki da yadda ake amfani da PixelLab da kuma yadda mutum zai karance shi har ya koma as a professional when you use or you design to any flyer. Yawwa, ina fatan kowa ya fahimta. Yawwa, za mu so mutane duk wanda muke tare da shi ya fahimci yadda ake yin amfani da wannan abun. Da Allah kar a manta, idan yau ne farkon shigowanka cikin wannan channel nawa, ka daure ka danna alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka danna all. Shine zai baka daman ganin dukkanin wani sabon bidiyo da mu fitar da shi. Baya ga nan, idan ka wannan bidiyon ne Allah da ƙarshe namu na uku, to ka daure ka koma baya ka fara tun daga 1, 2, sai ka dawo cikin ka kalla, saboda bidiyon zai fi baka ma'ana, zai kuma fi baka inganci na abin da kake so. To yanzu a gurguje za mu shiga cikin PixelLab ɗinmu kamar haka domin mu nuna muku yadda kayan abubuwa suke a cikin PixelLab. Za mu ci gaba. Yawwa, kar a manta, ga tsohon shigowa, ka yi mana like, ka yi sharing, ka yi comment da ra'ayinka. Wannan like ɗin shi ke ƙara ba wa YouTube ƙarfin gwiwa gurin yi mana pushing ɗin bidiyon mu. Shi kuma comment za mu ji ra'ayinku dangane da wani abu ne ba ku gane ba, ina fata an fahimta. Kuma wannan abu za mu koya muku shi ne daga kan Hausa, babu Turanci, babu wani abu, babu komai. In ma ka tambayan ka, tambayan ka da Hausa, ina fata an fahimta. Yawwa, don haka yanzu mu shiga cikin PixelLab ɗin. Yanzu sai mu scroll down kamar yadda na yi a bidiyon baya. Na nuna da mutum zai je ya ɗauko, kuma bayan ka ɗauko PixelLab ɗinka sai ka ga abubuwan da ya ka dace na cikin shi. Yanzu kun gani, wannan shi ne cikin PixelLab, wannan shi ne PixelLab ɗina, gashi kamar haka. Za ka ga naka ba irin nawa ba kamar yadda naka faɗa. Insha Allahu kuma na kankama kamar za ka mallake shi in Allah ya yarda. Sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun shige shi zai kawo mu ciki kamar haka, sai mu danna alamar OK. To a lokacin baya mun yi amfani da A. Da muka yi amfani da A, sai muka danna text. Yawwa, bayan ga text ɗin namu kamar haka, sai ka yi double click, ma'ana ka matsa shi sau biyu, zai shigar da kai gurin da za ka yi rubutu. Ka sa KB, ka sa Arewa Graphic TV, sai ka danna alamar OK. Yawwa, ka ga OK, sai ka matsa shi. Bayan ka matsa OK, zai kawo ka guri kamar haka. Sai muka ce mu kallon da muka zo aiki da shi, sai muka ce mun tsaya a gurin mask. Wannan mask ka gan shi. Wato aikin mask suna da yawa sosai sosai. Za mu fara nuna muku dangane da aikin mask yake. Za ka iya yanke abu da mask, ina fata an fahimta. Ka kuma koma ka jona shi kamar ba shi ba. Yanzu misali kamar wannan rubutun na da muka sa KB Arewa Graphic TV, bari ku ga abin da za mu yi mishi, sai mu matsa mask, gashi kamar haka. Kowa ya kalla da kyau. Wannan shine mask. Yawwa, bayan ka yi kamar haka, kaga mask, kun ga shi da kanshi ma tun kafin ma na nuna muku wani abu, gashi kawai ya yanke abin da yake ciki. Kalla da kyau, kai kuma za ka saita shi. Akwai muna da waɗansu abubuwa a dangane daga cikin mask. Su ne kamar haka, nan gurin da nan. Su ne za ka iya jan su Saita su yadda kake so ka yi amfani da shi. Dukkansu idan muka zo design za ku ga, ina fata an fahimta. Yanzu muna ƙara nuna muku ayyukan sai misali yanzu ina so in yanke wannan hoton nawa. Bari ku gani. Yawwa, bari ku gani. Shi kuma idan ka so shi kuma wannan, shi kuma ainihin shi wannan ɗin kenan, misali. Ainihin shi wannan ɗin gashi shi ɗin. Shi kuma ya koma kan me? Ya koma kan nan ko nan ko nan. To abin da za ka yi shi sai ka dangwali shi. Misali yanzu ina so ya koma nan. Kun gane? Misali bari ku gani. Ina so ya koma nan da farko sai in matsa shi kamar haka. Yawwa, kun ga ya koma ko? To sai in ja shi kamar haka misali. Yawwa, kuna gani? Kun ga abin da in ja shi, kun ga yadda ya kai, kun ga yadda ya kai. Ina fata an fahimta. Yawwa, nan ma za ka iya jan shi haka. Duk dai yadda kake so ka ja shi za ka ja shi. Ina fata ana fahimta. Yawwa, wannan shine tsarin shi, kun gani? Kun gani, kun gani? Ka daidaita shi in ka zo za ka yanke abu ne. Ka daidaita shi yadda yake, yadda ya maka, tsarin da ya maka. Yawwa, ina fata an fahimta. Ina fata ana gani. Kun gani? To in ka so ka yanke abu, za ka iya jawo shi ko ka jawo shi. Sai ka yanke ya baki ɗaya da kake so ka yanke. Yawwa, bayan ya yi maka, idan kuma ka so ka fitar da shi waje ne, misali kun ga mu danna ƙasan nan. Kun ga shi nan? Kun ga alamar copy, ga alamar matsawa, ga su nan kowanne bari ku gan shi. A wannan fata ana gani. Kun ga alamar minus ragewa, alamar plus ƙarawa, sai kuma alamar matsawa, kun gan shi? Sai kuma alamar copy, sai kuma alamar matsawa ta ɓarayin hannun dama, da alamar matsawa ta ɓarayin hannun hagu, da alamar copy, duka ga su ga su, na fata ana fahimta. Yawwa, in ka ƙasa kuma idan kana so misali ka yi motsi da shi misali ko, na fata ana fahimta, nan za ka matsa nan, wannan shi za ka matsa shi. Kana matsa shi haka, to kun gani, kun gani? Zan yawo da shi yadda nake so, in kai shi inda nake so domin in yi abin da nake so da shi. Ina fata an fahimta. Sai in bar shi a nan gurin. Yawwa, idan kuna so ma'ana ya zama straight, ya zama rotate kai misali. To bari ku gani. Sai in matsa wannan. In na matsa wannan, bari ku gani. Kun gani? Zan juya shi. Ina so in yanke tsakiyar hoto ne, kun gani? A tsakiyar rubutu ne. Sai in yanke bakin nan. Shikenan. Da na danna alamar good, shikenan, kun ga ya zauna a haka. Ina fata an fahimta. Sai wannan shi kuma kun gani? Ina so in ƙara girman shi ko in rage shi. Yawwa, ina so in yanke kamar ɗan iya nan haka sai in rage shi kamar haka. Kun fahimta, kuna gani? Shi kuma wannan shine aikin shi. Abun nan scale kenan. Kun gane? Scale shine wannan. Ga shi nan sunan shi za ku gani. Yawwa, ga nan za ku ga sunan shi. Kun gan shi nan? Shine scale. Ina fata an fahimta. Yawwa, sai ka danna alamar good, shi ma ka yanke shi. Yawwa, to sai shi kuma wannan shi ma ɗin again. Wannan bari mu matsa shi ma ku gan shi. Yawwa, wannan. Sorry, kun gan shi? To shi ma bari ku ga aikin shi misali. Shi kuma kun ga aikin shi rage abu. Kun gane? Kun gani? Ya rage shi. Yawwa, shi ne yake rage abu. Komai ya abu yake zai rage shi. Ya rage shi ya dawo ƙanƙani. To wannan shine kaɗan daga cikin amfanin mask. Shi ma ɗin Allah ya yarda za ku ga aikin shi a hankali hankali da muka zo. To misali yanzu kuma kun ga wani wannan. Sai yana son sai mishi style ɗin rubutu irin wanda ya mun. Ina fata an fahimta. Ina son sa alamar rubutu wanda ya mun. Sai yanzu samu gurin font. Font kenan. Kun gan shi nan inda aka rubuta font. Ga shi nan. Sai mu matsa shi kamar haka. Gani? Amma ku especially naku ba zai da wannan rubutun over kamar yadda nawa yake. Kun fahimta? Kun gan su kala kala, amma ku naku ba zai da wannan ba. Ina naku menene? Shi abun nan ne, normal ne kawai, a Play Store ake samun shi. Nawa ba a samun shi a Play Store. Yawwa, amma duka hankali kowa ba hankali sai shi, kun gani? Duk rubutun da ni yanzu misali bari in samu wani style ɗin rubutu wanda yake da ɗan jan hankali haka. Yawwa, misali bari ku gani. Kun ga wani style nan, wannan style ɗin. Kun gan shi? Na fatan kuna gani. Sai ka matsa shi kamar haka. To kalli saman kuma, saman za ka kalla shi kuma can. Za ka ga rubutun yana canzawa. Ka gani? Kaga ya canza ya dawo iri ɗaya da wannan. Ina fatan ana fahimta. To sai ka danna me alaman OK gata.
Yawwa, alamar OK. Sai ka matsa ka kun gani? Na ba rubutun da bane. To bari mu ƙara kuma mu ƙara canza wani saboda ku gane cewa lalle lalle ba shi bane. Yawwa, bari mu sake duba wani. Yawwa, ga wannan. Kun gan shi nan wani kala haka da shi. To bari mu matsa OK. Kun gan shi? Kun gan shi? To wannan shine, ina fata an fahimta, wannan shine amfanin font. To misali sai kuma style. Style kun gan shi? Wannan shine style, sai ka natsa haka. Shi rubutu ne zaka ba ma rubutunka style. Misali bari ku gani. Kalla da kyau, za ku ga rubutun yana canzawa. Kun gani? Kun ga an ɗora mashi wani zane a ƙasa. Ga shi nan misali. Kun ga zanen nan, kun gan shi? Ku kalla zane fari ga yana ƙasan shi. Yawwa, in matsa kun gani? To kuma yanzu rubutun zai karkace, bari ku gani. Kun gani yanzu rubutun ya ƙara zama style haka yayi kyau. Wannan fata kun gane. In mun danna kun gani? To sai ka danna alamar OK. Kuma akwai wani dabara mai kyau. Za ka iya bakin da baka so ya abun nan ɗin, ya style ɗin, sai ka rage shi. Ina ne gurin? Gashi nan, kun gan shi nan. Nan da nan. Sai ka bari ku gani. Sai ya rage shi. In ce tsakiya nake so kawai ya zama ko kuma gefe da gefe. Kun fahimta? Bari ku gani. Sai in danna OK. Sai na OK. Ban ma yi abun lokacin kafin yin lokacin da ya kamata ba. Amma kada mu damu. Bari mu ƙara shiga cikin shi. Amma bana son bidiyon ne ya tsayi shi yasa. Bari mu bar shi, bari mu cire na lokacin baya mu sa sabo. Sorry. Yawwa, bari mu shiga cikin style ɗin. Yawwa, kun gani? Sai ka danna alamar OK. Wayyo Allah. Sai kar ku damu. Dukkansu dai kai in mun zo wajen abin kada ka bidiyon ya cika tsayi. In mun zo wajen design da za ku ga amfaninsa in sha Allahu. Yawwa, yanzu mun gama da nan. To sai misali kuma ga rubutu amma misali an gama mai komai. Za mu shiga wajen abun nan curve. Kun ga curve nan? Wannan shine curve. Yawwa, curve shi bari mu ku gani. Wannan abun fa duk fa maganar da ake da a cikin A ne ake wannan aikin, da a cikin A ne. Sai mu matsa kamar haka. Misali ka yi logo kana so ya lanƙwashe ya bi maka kamar inda logo na yake, inda na sa KB Arewa Graphic TV da kuma ɗan sa wani taƙaitaccen bayani a ciki. Misali za ku iya fahimtar. Misali bari ku gani, bari nuna alamun mana, kun ga alamun, kun gan shi, kun gani, kun gani, kun gani. Kawai sai duk inda kake so ka sa abunka. Duk inda kana so ka sa abunka. In ka yi shi a hankali a hankali ne misali. Kun ga ga minus. Da ka matsa minus a hankali, kun gani, kun gani. Sai plusing, sai plusing. To ba za mu yi tunda ba sa shi za mu yi ba, mun danna yadda yake. Bari mu matsa alamun menene? Alamun abun nan times ɗin nan. Yawwa, zai breaking ɗin ya dawo baya, kun gani? To mun gama da wannan. To misali ka so ka sa ma ciki kuma ainihin ƙwaryan shi cikin nan ɗin. Kana so ka sa mashi background nan. Kana so ka sa mashi background. Na fata an fahimta. Yawwa, to wannan abun shi za ka matsa wannan. Ka gan shi? Ga ya rubuta background, shi za ka matsa. Sai ka matsa kan background ɗin nan. Da ka zo ga wani wajen enable ɗin nan wannan. Wurin wannan enable ɗin, kun gan shi? Ka ga nan sai ka matsa shi. Ka matsa haka, kun ga ciki ya sa background. In mun ƙasa za mu ga kala. Bari mu ga, kun ga kala, kun ga ciki ya canza? Ya canza. Ga yanzu za ku ga kuma abubuwan da za mu tsaya mu gyara shi yayi kyau nan. Akwai left padding. Kun fahimta? Akwai right padding. Akwai top padding. Akwai bottom padding. Akwai radius. Akwai radius. Kowanne daga amfanin shi za ku gani in muka zo, amma bari mu nuna muku amfanin su kaɗan kaɗan. Misali kun ga ga left. Kun ga an ce left padding, ma'ana zai yi ƙasa kenan. Kun gani? Zai ɗauko ta can ɓarayin hagu. Kun gani inda ya ɗauko? Aka iya samun ɓarayin da kai niyya. Na fata an fahimta. Sai left right shine ta ɓarayin hannun dama. Bari ku gani. Kun gani? Aka iya sa duk abin da kai niyya. Sai left top, ma'ana left top wanda zai yi sama kenan. Zai yi sama haka. Kun gani? Kun ga yayi sama? Yawwa, kun gani? Sai kuma left bottom. A he kuma bottom padding shi kuma zai yi ƙasa. Kun gani? Yawwa, ina fatan kun gani. Yawwa, sai shi kuma minus. Shi amfanin minus ya ƙara wa abun yanayi sha'anin yadda zai ba mu sha'awa ne. Ina fata an fahimta. To shine wannan shine aikin shi. Yawwa, ina fata an fahimta. Sai kuma align. Shi ma wannan ɗin align ɗin shi kuma daidaita rubutu. Yanzu ba zai mana amfani ba saboda rubutun mu ba wai a wannan ba ne. Misali kamar daga wani waje kana so ya je wani waje, ko kana so ya dawo tsakiya Ko kana so ya dawo gefe, ya arranging ɗin gefe. Yawwa, duk za ku ga aikin sa mun zo design insha Allah. To sai kuma mene? Spacing. Spacing shi kuma aikin spacing shi ne nan, misali idan ka so rubutu ya kai maka wani wajen, bari ku gani, kun gani, kun gani, kun gani, shi ne wannan aikin spacing. Ƙwarai da gaske wannan shi ne aiki na spacing, wannan aikin shi kenan. Yawwa, sai kuma mu dawo menene? Line spacing. Yawwa, line spacing shi ma aiki ne wanda yake yi wa mutum wajen gyara rubutunka. Misali kana so ka rage, misali yanzu wannan baki cikin background ɗin yayi tsawo, ka so ƙara faɗi, za ka iya ƙara faɗi, za ka iya rage shi. Ina fata an fahimta. Misali kamar wajen tattara abu kenan ko kuma ƙara abu. A wannan shi ne. Sai kuma retouch. A retouch shi kuma misali kamar wani abu ne muke so ya fito a jikin shi, kun gani? Kun ga mun samu baƙi ya fito a jikin shi. Yawwa, za ka iya ƙara ma abu, kun gani, kun gani, kun gani? To wannan shi ake da retouch, ake sa ma rubutu shi ma ɗin. Sai kuma shadow. Shi kuma ga jikin shi kamar alamun inuwa inuwa. Kun ga, kun gani? Shi ma ɗin bari mu zo wajen abin da ku gani. Kun gan shi, kun gan shi, kun gani, kun gani, dukkan shi na ku gani yana yi alamun shadow kenan. Sai kuma inner shadow, ma'ana shi wannan shadow ɗin na farko shine na ciki, inner shadow shine na waje. Bari ku gani, kun gani? A na ciki, sorry, shine na ciki. Kun ga shiga ciki ne kawai shi direct ya bashi, kun gani? Kun gani zai dinga bashi? Ina fata an fahimta. Yawwa, sai kuma emboss. Shi kuma wanda zai sa abu ya ƙame haka ya koma ya wani shine ya wani kamar silba silba haka. Bari ma ku gani. Yawwa, kun gani? Ina fata kuna gani, kun gani? Dukkan shi in mun zo aiki za ku ƙara ganin yanayin da wannan. Sai kuma menene? Sai wajen perspective. Perspective shi kuma shine in zaka so, muna so mu jawo shi haka. Kun gani? Kun gani? Kun ga rubutun da ya dawo? Duk inda muke so mu juya shi ko mu manna shi da wani abu ko mu mishi gyara yadda ya kamata, kun gani? Mu mishi kamar ƙofa, mu mishi abubuwan da ya kamata. Kun fahimta, kun gani? To shine abin da ake da shi. Wannan shine. Yawwa, sai kuma 3D retouch kuma duk za ku ga amfanin su. Yanzu abin da za mu yi, mun rage abubuwa guda uku saboda bidiyon kai ya cika tsayi over. Yawwa, mun tsaya a wajen 3 rotate, shi ne nan muka tsaya. Da Allah mutum kar ya manta, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin bidiyon na wannan channel ɗin namu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka danna all. Shi ne zai baka dama da za mu saki sabon shiri za ka gani. Ina fata an fahimta. Yawwa, ko kuma daure ka danna like, sai ka mana sharing don mutane su amfana. Ga tsofaffin shigowa su kuma su ma ɗin su mana like, su mana comment. Sabon shigowa ma bayan ya matsa ya mana comment in ya kalli bidiyon da ra'ayin shi. Idan ka ga wannan bidiyon a mataki na uku ne, to ka daure ka yi haƙuri ka koma baya ka kalli tun daga 1 zuwa 2, sai ka zo kan na 3 ɗin. Ina fata an fahimta. Mai magana naku KB Arewa Graphic TV, fatan alheri, sai na ji ku a comment section. Fatan.